Kashi na 12. Baki ta tunzura ba don taso hakan ba, ta nufe su tana ƙunƙuni. A jimlace ta gaishe su ba tare da ta damu da waye amsa ba, waye bai amsa mata ba, ta bar wajen. Shi ma Mahir bayan ta bi, sai dai ganin ta sake cogewa, alamar ba za ta shiga falon ba, ya ja hannunta. Ƙoƙarin amshewa take amma ya hana haka, sai da suka shige ya sake ta. Kowa babu a falon sai uban ƙaurin abinci da ya gauraye sa. Ga falon a ɗan hargitse, alamar dai yau bai samu gyara ba, ko ma ba yau ɗin ba kawai. Anam ta yamutse fuska kamar mai tsantsami, tana bin ko ina da kallo a karo na farko don wacce ranar ba ta yi ba. "Ni kamar ƙaurin abinci nake ji fa," ya Mahir ya faɗa yana duban ta. Baki ta taɓe ta kau da kanta ba tare da ta amsa shi ba. Shi ma sai bai sake magana ba, ya shiga kwala kiran sunan Faduwa a tunaninsa ko ta shiga wani uzurin ne a ciki, bata san abincin na ƙonewa ba. Kusan sau uku sannan ta fito daga hanyar bedroom, hannunta riƙe da waya. Tana murmushi, da alama abu take dubawa da yake saka ta nishaɗi. Da ƙauran abincin ta fara cin karo, don haka ta kwasa da ɗan gudu zuwa kicin. Tana faɗin, "Wayyo ni fa da yau ma yayi ƙauran." Daga Mahira Anam da kallo kawai suka bi ta, Anam ta taɓe baki da neman kujera ta zauna. Ganin haka shi ma Mahir ɗin sai ya zauna yana ‘yar dariya. To fa, ba ma yau aka fara ƙonawa ba kenan. Lalle yaya an shigo abbatuwa a shi. Ni kam gaskiya ba zan iya haƙuri da mace ba ta kula min da cikina ba. Ya ƙare maganar yana tsare Anam da idanu. Idanu ta ɗan waro da ɗage kafaɗar ta, baki a taɓe alamar I don't care. Sai kuma ta ƙyalƙyale da dariya. Ihun da Faɗuwa ta saki ya hana shi cewa komai. Ya miƙe da sauri ya nufi kicin ɗin. Anam kam maimakon ta tashi sai ta ɗauka waya ma tana ci gaba da dariyarta. A daidai nan shi ma ya shigo falon, kasancewar Farhan da Khalil sun wuce ofis saboda suna da uzuri. Buɗe ƙofar ta saka ta rage dariyar da ɗan kallon ƙofar. Saka ma juna kallon cikin ido. Nata ta fara janyewa saboda hango wani irin yanayi mai kama da jin zafinta a cikin nasa idanun. Ita kam ta rasa mai tema yayi Sharif ya tsane ta a duniyar nan. Idan dan ta zo gidansa ne ya kwantar da hankalinsa. Wannan shine zai zama mata na ƙarshe insha Allah. Bata sake yarda ta kalli inda yake ba, sai dai har yanzu tana jin nasa idanun a kanta. Hakan ya saka ta a matuƙar takura, sai dai kuma ta kasa motsawa balle ko yunƙurin barin wajen ta yi. Dariyar Mahir ta saka shi janye idanunsa a kanta ya juya gare sa. Sai ya karo da idanun Faɗuwa da ke tsaye kyam a kansa tana masa kallo mai cike da tuhuma. Fuska ya sake tsukewa cikin basarwa ya mai da hankalinsa wajen bin falon da kallo. Sosai ransa ya ƙara ɓaci fiye da wanda yake ciki tun ɗazun. Duk gargaɗin da ya mata akan kar ya shigo ya sake ganin falon nan haka da datti bata ji ba kenan. Idan cije lips ɗinsa kawai ba tare da ya ce komai ba, ya juya ya fita. Hakan ne ya sa Mahir ɗin ban bayansa shi ma. A nan ma miƙewa ta ta zabga ma Faduwa da ke binta da kallon wulaƙanci harara, sannan ta fice tana jin ƙaramin tsaki. Duk da kiran da Mahir ya mata, ba ta yi niyyar bin su sashen Sharif ɗin ba, sai dai ganin Faduwa na leƙenta ta window, rai ɓace ya sa ta nufar can ɗin tana wani murmushi da ya ƙawata fuskarta. A bakin ƙofa ta coge, Mahir ya juyo yana kallon ta. Cikin tsokana ya wulla mata ƙaramar harara. "Malama, wa kike ma aikin gadi zaki mana tsaye a nan? Zo ki zauna mana, jare." Murmushi kawai ta ita ma ba tare da ta ce komai ba, ta zauna a kujerar kusa da shi. Tana satar kallon Sharif da ke latsa waya, kamar ma bai san da shigowar ta ba. Baki ta taɓe ita ma ta ɗauka ta wayar ta shiga latsawa. Ba a rufe mintuna 4 ba, Faduwa ta shigo ɗauke da babban basket da ke ɗauke da kuloli da duk abin da mai cin abinci zai iya buƙata. Mahir ya miƙe ya karɓe ta yana dariya, cikin ƙasa da murya ya ce, "Ba dai mai ƙaurin zaki ba mu ba." Harara ta ɗan sakar masa da kai masa rankwashi ya kauce. Dani ya nufa domin ajiyewa, ita kuma ta nufi inda Sharif ke zaune. Har yanzu idonsa akan wayarsa. Zama ta kusa da shi tana mai rungume sa tare da manna masa kiss a kuncinsa. "I miss you, my soulmate." Bai kwa amsa mata sai ya ɗago ya ɗan saci kallon Anam. A zahiri idonta akan waya yake, sai dai kunnenta da hankalinta na tare da su. "Wai har yanzu fushin kake?" Faduwa ta faɗa cikin kunnensa. Hannunta ɗaya na cikin nasa ɗaya na shafo wuyansa zuwa gefen kunne. Hannunta da ke kan wuyansa ya janye, a hankali ya ce, "Me haka wai? Mu je ki bani abinci." Bata so haka ba, sai ta ji ina ma ya biye mata ko don ta tura ma wannan yarinyar haushi. Amma ko yanzu ma bata ɓaci ba. Ta yi alwashin sai Anam ta daina zuwa mata gida har abada. Daga yau dalilin abin da ta shirya ma ranta za ta yi mata. Cike da isa da yauƙi ta bi bayan Sharif zuwa dining. Dama shi Mahir tun da ya dire abinci ya ja kujera ya zauna a can abinsa. Cikin bada umarni Mahir ya ce ma Anam ta taso su ci abinci. Ta ɗago tana girgiza masa kai alamar a'a. Hararar ta yi, "Kin san Allah, idan na taso ɗaukar ki zan yi kamar bab. You are very stupid." Ya faɗa cikin subatar baki, idanunsa na wani irin ƙanƙancewa. Furucin da fusatar ta sa ya saka Ya saka Mahir haɗewa sauran abin da ke bakinsa. Anam da Faɗuwa kam gaba ɗayan suka zuba masa ido. Da yadda ya maganar a fusace, duk sai da suka zabura. Waya yake yi, wayar da kafin zancen Mahir yin ta yake da murya can ƙasa da ko Faɗuwa da ke kusa da shi tana ƙoƙarin ƙara zuba masa abinci, ba jin sa take ba. Hannu ta gada nufin taɓa shi, ya maka mata rara, dole ta janye. Sosai abin ya ba mu Anam dariya, ta koyi gefe da kanta tana yi sai dai ƙasa ƙasa. Mahir ya kalle ta yana murmushi, shi ma cokali ta ɗauka ta saka a cikin abincinsa. Babu ko ta kai baki. Da sauri ta ɗiba tishu ta tofa su a ciki tana ambaton "Ya Allah." Shi ma dai Mahir cak ya kasa ci gaba da tauna na bakinsa, yayin da shi ma oga kwata-kwata ya tofo nasa cikin tishu ɗin da ya fisga yana kallon Faɗuwa rai a ɓace. "Kina da hankali kuwa? Wannan gishirin fa?" An zabura Faɗuwa ta yi baya, jikinta na tsuma. Ya sake jin tsaki da miƙewa zai bar wajen, ta yi sauran ƙosa. A fusace ya jiyo gare ta, sai dai sauran rungume sanda ta ya sa shi haɗiye kakkausan furucin da ya niyyar jifata da shi. Jin bai ture ta ba, ta ɗago da sauri don a gare ta wannan dama ce da za ta aiwatar da shirinta. Babu zato ko babu tsammani ta haɗe bakinsa da nata. Da sauri Mahir ya sa hankicif ya rufe fuskarsa yana dariya. Faduwar abu da tarwatsewarsa kan tiles tare da sakin siririyar karar Anam ya saka shi sauran ture Faɗuwa yana jan numfashi da ƙarfi. Mahir ma da sauri ya janye hankicif ɗin da ke fuskarsa tare da haɗiye dariyarsa. Kusan a tare suka zabura kanta, sai dai Mahir ya riga shi kai hannu zai riƙo Anam. A ɗan fusace ya fusgo hannun Anam ɗin da Mahir ya kama ta dawo jikinsa. Take ɗaga ta daga durƙusan da ta ya maida saman kujera. Ƙafarta da ke fidda jini ya riƙo yana kaiwa tsugunne gaban kujerar. Sai da ya rumtse ido sannan ya tsige yankin kwalbar kwaf da ta shige ta. Ta ko sake sakin ƙara, jikinta na rawa, don har cikin ƙwaƙwalwarta ta ji cire glass ɗin. Hankicif ɗin hannun Mahir ya fusga ya ɗaure mata ƙafar, sannan ya sake ɗaukar ta cak ya waje da ita. Mahir da shi ma ke a rikice bin bayan siye da sauri. Sosai zuciyar Faɗuwa ta kumburo cikin ƙirjinta tamkar za ta fashe. Ita ce ta tura kofin da hannunta ya faɗi lokacin da ta ga Anam za ta miƙe a yanda ba kowa ya gani ba, musamman ma Sharif da ta rungume tsabar yanayin da take ciki, ko ƙwaƙwaran motsi ma ta gagara yi har ta jiyo fitar motar mijinta. Hajijiyar ta ji tana kwasar ta ce ta sa ta saurin dafe kujerar dining. Ban san ba ƙaramin ciwo Anam ta ji ba sai da suka isa wani clinic da ke nan cikin anguwar. Sun fara mata allurar rage raɗaɗi kafin su tabbatar masa ciwo ta ji sosai, kuma sai an ciro sauran kwalbar da ya karye a ciki wajen sannan a mata ɗinki. Ba su wani jazancen ba aka yi mata duk abin da ya dace, tana faman kuka da raki. Sai da komai ya nutsa ne ta samu nutsuwa da kai da daina kuka har sun fita sun yi sallar la'asar sun dawo, sannan suka samu damar ganin ta. Tausayinta dukansu ya sake kama su don cikin ƙanƙanin lokaci har ƙafar ta ta kumbura. Kin yarda ta yi ta kallo ko sashin da Sharif yake. Cike da shagwaɓa ta ce, "Yayi Mahir, ni ka kira man mami da Abi su zo." "A haba dai sarkin rigima, ni babu wanda zan kira, don mai bi ma su sallame mu yanzu mu wuce gida." "Wani garin yaya ma hakan ta faru ne? Ke da ke zaune a kujera?" Fuska ta sake tsukiya matuƙa, ta ƙi kuma cewa komai, sai hararar gefe ido ta ɓalla ma Sharif da ya tsare ta da idanu, shi ma alamar buƙatar sanji. "Ina sauraron ki, ya aka hakan ta faru?" Nan ma kin cewa komai ta, sai dai ta ɗago yanzu sosai ta kalli yaya Sharif har suka haɗa ido. Sauran ƙauna nata ta da zamewa ta kwanta tana son mai da hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata. Mahir da bai haƙura ba da son ji ba ya yi ƙoƙarin zagayawa inda ta juya fuska. Sharif ya dakatar da shi, "Malam, ya isa." Kamar Mahir zai yi magana sai kuma ya fasa maganar. Shigowar nurse ɗin. Sannu ta masa tare da miƙawa Sharif da ke kusa da ƙofa takardar hannunta. "Yallaɓai, za ku iya tafiya da ita gida yanzu. Ga wannan magungunan sai a saya mata. Ta yi amfani da su, Allah ya kiyaye gaba." Amsar takardar ya yi da kiɗa mata kansa kawai. Sai da nurse ɗin ta fita sannan ya dubi Mahir da ke tambayarsa ko can gida za su wuce kawai. Bai ce masa komai ba ya fita a ɗakin. Shi kuma Mahir ya koma inda ta juyar da fuskarta. Kallonsa ta yi da faɗin, "Yaya, ni dai mu tafi gida kawai, ba zan koma gidansa ba, kuma wallahi ta kwana da sanin yadda ta zubar min da jini sai na rama ko ba yanzu ba." Dan zaro ido Mahir ya da zama a kujerar da ke gaban gadon kafin ya samu damar cewa wani abu. Sharif da wasu nurses suka shigo ɗakin, kallonta yake cikin ido saboda ya ji abin da take faɗa. Mahir ma kallonta yake, sai dai ya kasa cewa komai dan bai fahimce ta ba. Da taimakon nurses ɗin aka kawo ta wajen mota, tana ta mitar ita dai a kai ta wajen mami. Bai kula ta ba sai Mahir da ke lallashinta sun tsaya wani pharmacy ya ba wa Mahir takardar da ATM ɗinsa tare da faɗa masa PIN.
Tun bayan fitar su take auna son kiran mama.
Gwaggo Halima, sai dai gargaɗinsa akan kai ƙararsa ga iyayenta ko nashi na taka mata barki. Sosai ta kasa zaune ta kasa tsaye balle tsaye da shawara. Har cikin ranta tsoro ne da shakku ke cizon zuciyarta da ke ayyana mata abubuwa masu dama. Ta rasa me yasa yarinyar nan ke yawan shiga mata hanci ne. Ko dai akwai alaƙar da suka jima suna jin tsoronta kasance ne ta kullu tsakanin mijin nata da bakar yarinyar nan. Kai ina, wallahi zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Ta faɗa a zahiri da ƙoƙarin kauda mummunan zaton da ke kawo ma zuciyar ta farmaki. Ba yau ta fara irin wannan tunanin ba, shi yasa a koda yaushe take ƙara jin tsanar yarinyar bayan wadda mahaifiyarsu ta cusa musu akan iyayenta da ita kanta. Ba ta son ganin wata alaƙa tsakanin mijinta da Anam, amma abin tsoron a kullum kusanci take gani a tsakaninsu, kusanci irin wanda ta fi shiga tashin hankali da shi a yanzu fiye da na baya. Tabbas lokaci yayi da za ta ɗauki mataki. Idan ta ce mataki, tana nufin koma wani iri ne, in har zai nisanta tsakanin mijin nata da wadda take makallan maƙiya tun a zamanin tsatson kakanni da suka haɗa kishi. Har ta danna kiran mama ta yanke don ta san rashin haƙuri da haɗiye abu irin nata. Mai da akalar kiran nata ta yi ga momi, bugu ɗaya kuwa ta ɗaga. Ta gaida ta cikin ladabi da kwantar da murya, ita ma momi sai ta amsa da kulawa sosai. Shiru ya biyo baya, Faɗuwa na tunanin ta inda za ta fara. Momi ta katse shirin da faɗin, "Faɗuwa, babu dai wata matsala ko?" Nan ma shiru kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ja ajiyar zuciya. Ta fara da kukan da bata san yana maƙale a maƙoshinta ba. "Lafiya momi." "A'a Faɗuwa, ya zaki ce lafiya kuma kina kuka? Kin ga, kar ki ji komai. Faɗa min matsalar ki, kin ji Sharif ne ko?" "Ba shi ba ne momi, yarinyar nan ce Anam." "Anam?" "I momi." Shiru momi ta yi, zuciyarta na tafasa. Ta jana nauyar ajiyar zuciya tana miƙewa. Falon ta fara zagayawa har lokacin wayar na a kunnenta. Sai dai ta kasa ci gaba da cewa komai kamar yadda ita ma Faɗuwa ta yi shiru. Kusan mintuna 2 sannan Faɗuwa ta katse shirin da faɗa, "Momi, wallahi ba zan iya ba. Zuciyata ba za ta iya ɗaukar ci gaba da ganin wannan yarinyar mai ƙirar karuwa yana shigo min gida ba. In ba haka ba zan iya kashe ta na halaka banza." Rai ɓace momi ta katse ta da faɗin, "Shi Sharif ɗin ne ya kawo ta gida?" "A'a, tare da yaya Mahir suka zo. Yanzu haka daga ta ɗan ji ciwon da tana a kan sani ta yi sa, dukkansu sun kwashe ta zuwa asibiti a ruɗe. Kusan awa 4 kenan har yanzu ba su dawo ba. Wallahi momi na tsane ta. Dan Allah ni dai ta daina zuwa min gida." Katse wayar momi ta ranta a matuƙar jagule. Ta fara laliban lambar Mahir har ta katse ba ɗauka ba. Ta sake kira, nan ma ba ɗaga ba. Ranta ya sake ɓaci, ta mai da akalar kiran ga Sharif. Tana gab da tsinkewa ya ɗaga cikin girmamawa a gare ta da tausasa harshe na ɗa na gari ga iyaye, ya mata sallama da faɗin, "Momi, barka da yamma. Kuna ina?" Ta jeho masa tambaya ba tare da ta amsa gaisuwar tasa ba. Ɗan jimi ya yi alamar tunani, sai kuma ya kalli Anam da ke kwance cikin kujera, idanunta a lumshe. Kamar mai raɗa ko tsoron tada jariri a barci ya ce, "Pharmacy. Kai da wa?" Kala Anam ɗin ya sake suka haɗa idanu, a marairaice ta janye nata tana kau da kai gefe. Lumfashi ya ƙara saukewa cikin sake tausasa harshe ya ce, "Ni da Mahir ne." "Da wa kuma?" Ta tare numfashinsa tun kan ya ƙarasa, bai iya ƙarya ba. Shi mutum ne kai tsaye, ko da a ce gaskiyarsa za ta ja masa laifi ko matsala zai faɗa masa. Ya amsa hukuncin daga baya. Don haka ya ce, "Momi, da Juwariya ne ta ji ciwo." A fusace ta ce, "Waye Juwariya kuma?" A hankali ya ce, "Anam, ku same ni kai da Mahir." Ta faɗa tana yanke wayar. Tsira wayar ido ya kamar mai son ganin momin a ciki. Sai kuma ya ɗan girgiza kansa, ya ƙara kallon ta ya ɗauke kansa. Yana wa motar ki saboda hango Mahir na fitowa. Bai ce Mahir ɗin komai ba, ya canza hanyar zuwa gidansa zuwa amsa kiran momi. Shi ma Mahir ɗin bai yi magana ba, a tunaninsa mitar Anam ce ta sa shi canza shawara. Gidan sa Anam ɗin ya fara tsayawa, sai dai bai shigar da motar ba, ya yi fakin. A ƙofar gate kusan a tare suka fito shi da Mahir. Mahir ɗin ne ya buɗe mata murfin yana faɗin, "Ke fa yau kin zama gimbiya, sai dai a ɗauke ki ko?" Kanta ta jinjina masa tana murmushi duk da hango mugun kallon da Sharif ya watso mata. Tana ƙoƙarin miƙa masa hannu duk da tsokanarsa dama ta niyyar yi. Sahabi suka fito shi da baƙon abokinsa da suka jima ba su haɗu ba. Hannun Mahir ya janye ya nufi su Abi ɗin kamar yadda Sharif ya yi. Abi da ke kallon su fuska ɗauke da murmushi ya riƙo hannunsa su duka biyan. Yana kallon abokin nasa. "Waɗannan yarana ne. Babana Almustapha muna kiransa Sharif. Architect ne kuma shugaba mai mallakin kamfanin da nake maka bayani. Sai Barista Mahir." "Masha Allah, yaran albarka." Murmushi duk suka yi suna mai rusunawa da gaishe sa. Ya amsa cike da kulawa yana riƙo hannayensa shi ma. Albarka ya dinga saka musu kafin ya juya ga motarsa da ke fake a gefe yana faɗin, A to ga ɗan uwanku ma, ai tare muke da shi, sai ku gaisa ko? A tare duk suka kalli motar daidai da fitowar Anam daga mota, ita ma cikin matuƙar son nuna dauriya, sai dai ta kasa taka kafar ta nema zubewa. Da sauri Sharif ya nufe ta saboda ratsa kunnuwansu da siri da ya ƙarar ta tai. Ya riƙo ta daidai ta kusa kaiwa ƙasa. An ce ki fito ne? Ni fa na gaji ne, ga zafi a motar. Kamar zai yi magana sai ya fasa saboda idanunsu Abi da ke kansu. Yayin da kunnuwan suke jiye musu bayanin da Mahir ke masu na cewar ciwo ta ji a ƙafa. Ƙoƙarin ɗaukar ta Sharif ɗin yake yi, ta saurin ja da baya cikin zare idanu da bugawar ƙirji sakamakon ganin wanda bata yi zaton gani ba. Wa ya kawo ka gidanmu? Ta faɗa idon ta har a kansa kamar yadda shi ma ita ɗin yake kallo. Su kuma sa Abi su dukan suke kallo. Tausassan murmushi ya saki yana mai janye idanunsa cikin na Sharif da ya wani irin mugun kicin kicin da fuska. Akan fuskar ta ya maida cikin ɗaga kafaɗa ya ce, ina tare da daɗi na ne, amma ba dan na san nan ne gidanku ba, Beauty. Sau ɗaya ta kalli abokin Abi ɗin ta maida kanta ta dukar. Cikin sake faɗaɗa murmushi Alhaji Abu kalla ya dubi ɗan nasa da kyau. Kansa ya shafa yana mai kau da kai da sakin ƙaramar dariya. Alhaji Abu kalla ya ƙaramar dariyar shi ma da ɗauke idonsa ga ɗan nasa. Ya maida ga Abi da shi ma dai murmushin yake yi da son jin ƙarin bayani. Kasancewar Abi a wajen ya sa shi ƙin cewa komai. Ya ɗauke ta gaba ɗayanta ya haura sama. Anti Mimi ita kuma bai ƙarasa ba Abi ya bashi amsa da faɗan. Mama na Juwariya a nan. Wow, masha Allah. Masha Allah, ka ce ɗiyar tawa ma ta girma ashe. Dan ma ƙaramin jiki ya ɓoye shekarun. Gaida shi Anam ta ba tare da ta sake yarda ta kalle su ba. Ya sanya mata albarka ita ma da mata sannu akan ciwon ta tare da addu'ar samun sauƙi. Samayar suka amsa da amin. Banda Sharif da ke ƙoƙarin ciro wayar sa aljihun wandon jeans ɗin jikinsa da kira ke shigowa. Sauran ya ƙaraso gabanta idonsa kyam a kanta, ko ƙyaftawa baya yi. Ɗagowa ta ita ma ta kalle sa, ya kashe mata ido ɗaya yana sake faɗaɗa murmushinsa. Cikin ɗan raƙon da murya can ƙasa ya ce, ko na ɗauke ki da kaina? Kanta ta girgiza masa tana satar kallon sa Abi da Sharif da ke waya duk da idon su baya kansu. Amma abin da bata sani ba, kunnensa sarai ya ji masa abin da saurayin ya faɗa. Shi ma ɗan janyewa ya daga kusa da ita ɗin, ya miƙa ma Sharif da ya gama wayar hannu. Fuska ɗauke da murmushi ya ce, I am Muzaffar Abu Kalla. Cikin ido ya kalle sa da kyau, ganin sa Abi a wajen ya sa shi yarda miƙa masa nasa hannun, kamar mai ciwon baki ya ce, Al-Mustapha Muhammad Sharif. Nice name and nice to meet you. Same. Sharif ya faɗa a taƙaice yana janye hannunsa. Muzaffar ya miƙa Mahir shi ma suka gaisa. Hakan ya yi daidai da fitowar Aisha, ita ma gaida su tai su duka cikin girmamawa. Sharif ya ce ta kama Anam su shiga ciki. Sai da ya ga shigewarsu sannan shi ma ya ma abokin Abi sallama ya fige. Ya shige ba tare da ya sake kallon sashen da Muzaffar yake ba. Ganin haka shi ma Mahir ya musu sallama ya bi bayansa. Kai tsaye sashen Momi suka nufa saboda kiranta da ke ta faman shigo masa a waya. Duk da ko ya ɗaga na farko ya tabbatar mata suna ƙofar gida za su shigo yanzu, amma ta kasa haƙuri da tunanin suna raina mata wayo ne kawai. Da sallama suka shigo falon, har yanzu tana tsaye sai faman kai kawo take kamar an bata gadin kayan falon. Babu zato babu tsammani ƙarar lafiyayyen mari ya shiga bada ƙarar amsa kuwa a ilahirin falon. Mahir ya dafe kuncinsa, wata azaba na ratsa shi. Wani ta sake kifa masa a ɗayan kuncin nasa. Cikin huci mai nuna tsananin ɓacin rai take nuna sa da yatsa. Wannan kaɗan ne na maka daga cikin abubuwan da na tanada maka in har rayuwarka bata nisanta da jinin Usman da Maryam ba a nan gidan. Wallahi wallahi Mahir. A wane dalili rayuwarsa za ta nisanta da jininsa da ta kasance dolensa kenan, Nafisa? Muryar Dadi da basu yi zato ko sanin yana biye da su ba ma ta karaɗe kunnuwansu. Ya dakatar da Momi da ke ƙoƙarin juyowa ga Sharif da mutuwar tsaye ta same sa sakamakon marin da mahaifiyarsu ta sakar ma ɗan uwansa na bazata. Nafisa, wai me yasa a koda yaushe kike son nuna ƙarfin iko akan ƴaƴanki wajen wargaza min zuri'ata? To bara ki ji. Na rantse da Allah, daga ranar da tunanin ƴaƴanki ya fara sauyawa zuwa shiga hurumin zumunci na da ɗan uwana ko iyalinsa kamar yadda kike ƙoƙarin yi, zan tabbatar da shigarki nadama irin wanda baki yi tsammani ba daga gare ni. Idan kuma kina ga ba zan iya ba saboda ɗaga miki ƙafa da na yi na tsawon shekaru, kuka gwada min kuke gwada aikatawa ku gani. Ya ƙare magana da nuna su Sharif cikin tsananin ɓacin rai tare da juyawa fice ba tare da ya jira cewar waninsu ba. Daga ita har su da kallo suka bi shi. Wani irin ɓacin rai na nuna kansa a fuskar Momin. Ta watsa masa Mahir wani mugun kallo ba tare da ta sake cewa komai ba. Ita ma ta bar falon. Da kallon da ita ma suka bi ta har ta shige. Ya Sharif ya sauke nan nauyin murmushi numfashi.
Da mai da kallonsa ga Mahir. Kafaɗar sai ya ɗan bubbuga alamar lallashi. Nan fuskarsa duk ta yi sayin yatsun momin. Cikin ɗacin murya Mahir da ke kallon yayan nasa ya ce, "Amma yayan momi,